Assalamu alaikum jama'a. Ina son yi amfani da wannan dama ta musamman in sanar da 'yan jaridu da jama'ar jihar Katsina da kuma sauran jama'an ƙasar nan gaba ɗaya cewa mun yi matuƙar nasara wurin yaƙi da ta'addanci da ke faruwa nan jihar Katsina, a wurin kama waɗansu mugayen masu aikata wannan aikin ta'addanci. Kuma Allah ya sa muka samu nasarar recovering bindigogi ƙirar AK-47 guda 10 da kuma pistol guda biyar, ƙiran gargajiya guda 25 da kuma motoci guda biyar da babura-babura guda 20. Kuma Allah ya sa mun samu an kama mutane guda uku waɗanda suke da hannu, sun participating a wannan hari da aka kai garin Kadisau nan jihar Faskari kwanakin baya da suka wuce, har aka kashe mutane fiye da 20, aka raunanar da mutane da yawa wurin 26 ko 23, a wa'yansu su daga baya suka rasa rayukansu a asibiti. So Allah ya taimaka mun sami guda uku, a ɗayansu da yana asibiti, guda ɗaya ya riga mu gidan gaskiya, amma ga guda ɗaya a nan wadda tare da shi aka yi komai da komai, ya ba da cikakken bayani cewa Adamu Alero shi ya tafi jihar Zamfara, shi ya haɗa baki da waɗansu shugabannin 'yan ta'adda na jihar Zamfara su zo nan su kawo wannan harin a nan Kasidau, saboda 'yan sanda sun kama ɗan shi. Kuma an yi yayi duk hanyar da ya kamata a sako yaron nan, an ki sako yaron nan. Saboda haka ya ga zai aikata wannan aikin ta'adda ba. Kuma mun kama wannan ɗan nashi, ɗan nan nashi shi ma ɗan ta'adda ne, ba mu sake shi sai ya zo da wannan kanin nashi Yelo. Ya karya cewa ya kore shi, ba wani koren shi da yi. Saboda haka mu ba za mu saurara ma wani ɗan ta'adda da zai zauna yana mana wani barazanan banza ba, ba mu saurarawa. Kuma wannan yaki da yanzu ake yi, joint operation da ake yi da sojoji da 'yan sanda da dukkan jami'an tsaro, yaki ne wadda yanzu aka fara ta. Za mu iya ƙoƙarin mu ga cewa duk inda suka shiga mun ci musu, kuma an samu zaman lafiya a ƙasar nan.
Ya kashe ake so, wai mutum nawa ne aka kama a taƙaice?
Yawa, akwai ma waɗanda suke supply musu drinks, yawa, giya da sauransu. Eh, yawa, kuma ina son yi amfani da wannan dama in sanar da ku cewa Adamu Aliero yau ɗin nan mun declaring din shi wanted. Muna neman shi. Duk wanda ya ba mu information da zai taimaka mana wurin kama shi, ya samu labarin inda yake, zai ba mu information da za mu kama shi, ko kuma a'a, in ma kana iya kashe shi, ka kashe shi, to gawan shi muke buƙata ko kuma shi a raye. Duk wanda ya samu, miliyan 5 insha Allah. Ga ɗan shi da ya ce Ina ɗan nashi?
Zo nan, taso.
Wannan shi ne ɗan shi, Suleiman Adamu Aliero. Shi ne ɗan shi wanda ya ce in ba mu sake shi ba, eh, ya ce in ba mu kashe shi ba, to shi zai kashe mutane ba iyaka. Ga ɗan nashi.
Mene muku?
Eh, in ba mu saki yaron nan ba, in ji shi, zai kashe mutane ba iyaka. Amma ya kasa kawo kanin shi wadda ya kashe mai kwakwa, amma yana son mu mu sake wannan saboda muna tsoron shi. Ba ma tsoron kowa. Akan kwakwan ₦10 ka zo ka kashe mutum. Ina fatan kun ɗauki ina hoton nashi. An ga hoton ko? Yawwa.
Na ce.